Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da zanga-zangar da aka yi wa kamfanin Microsoft. Zanga-zanga ta ɗaiɗaikun mutane wacce wata mata mai suna Ibtihal Abu Sa'ad, bayan ita ma da wani daga cikin jami'ai na Microsoft suka yi kamar wato hayaniya akan fuskar wato Al-Mustapha, jagora na wato reshen AI na kamfanin Microsoft. Abin mamaki, mace mai kamar maza ta zargi kamfanin Microsoft da ɗaukar nauyi ko siyarwa da Isra'ila bayanan sirri da suka shafi Falasɗinawa, tunda aka yi amfani da AI na Microsoft wajen gano guraren da Isra'ila za ta kai hari ta halaka Falasɗinawa. A cewarta, abin da ma kamfanin yake yi ko ya shirya na bikin tuna da cikarsa ranar wato kwanaki shekaru 50 da kafuwa abu ne na renin wayo, ya zo a daidai lokacin da aka kashe Falasɗinawa wato kimanin mutum 50,000. Kamar ka ce suna murnar kashe Falasɗinawa mutum 50,000 ne, ba murnar cika shekaru 50 da kafuwa ba. Menene hakikanin abin da ya faru? Duk mai hankali ya riga ya san cewa irin kisan kiyashin da Isra'ila take wa Falasɗinawa a Gaza abu ne da ba za ta iya ba ita kadai. Idan muka duba yawan yankunan da ta sa a gaba take yaƙa, misali ita kaɗai take yaƙar Falasɗinawa, ita kaɗai take yaƙar Labanawa, ita kaɗai take yaƙar 'yan Siriya, haka zalika ita ce take kai har-hare Iraki wani lokacin, kuma ma dai ita ɗin ce take tsokalo Iran a gefe ɗaya tare da yin barazana ga sauran ƙasashe irin su Egypt, tana tsokalar su da faɗa kamar da muka riga muka gabatar muku a baya. Hankali ba zai ɗauka ba a ce Isra'ila ta iya yin wannan jiji da kan da wannan ɗagawar ita kaɗai, domin guri ne ƙarami wanda waɗanda suke jagoranta gurin a yanzu ba su ne 'yan asalin gurin ba, baƙi ne suka zo 'yan tsirari suka mamaye gurin, kuma a ce suna da ƙarfin da suka gari ƙasashe, an san ba haka ba ne. Kowa riga ya san Amurka ita ce kan gaba, kuma ita ma tana samun goyon baya daga ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta NATO da sauran ƙasashen tarayyar Turai wajen ba wa Isra'ila miyagun makamai da za ta kisan kiyashi akan al'ummar Falasɗinawa. Bayan ba ta ƙarfin gwiwa tare da tallafa mata da makamai da suke yi, suna kuma ba ta kariya ta kowace fuska, ta fuskar diplomasiya, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙarfin soji, ta yanda Isra'ila ɗin babu wanda zai iya tashi ya kai mata farmaki face sun yaƙe shi. Mu ga abin da Amurka take wa Yaman a yanzu, ba tana yi ne don komai ba sai don Yaman ɗin tana martani ga Isra'ila game da kisan da take wa Falasɗinawa. Sai Amurka ta tsaya tsayin daka take yaƙi da Yaman. Da haka duk wanda ya ce zai tsaya akan fuskar Isra'ila, to Amerika za ta yaƙe shi. Da wannan ne za mu gane cewa yaƙi da Isra'ila kawai yaƙi ne da Amerika. To daga cikin hanyoyin da Amurka ke ba wa Isra'ila tallafi shine ba ta tallafi ta fuskar kimiyya da fasaha. Kamfanin Microsoft kamfani ne da Bill Gates ya samar da shi, da shi da ɗayan namanta sunansa, waɗanda su suka fara samar da wannan kamfani. Daga baya kuma kamfanin ya haɓaka da manyan manyan masu kuɗi na duniya da kamfanoni suka sanya hannun jari zuwa yanzu. Kamfanin Microsoft shine ya samar da manhajoji irin su Windows, Office, Azure, Xbox da AI da sauransu, wanda ake amfani da su a yau a cikin kwamfuta. Yana daga cikin gudunmawar da wannan kamfani yake bawa sojojin Isra'ila shine ba su bayanan sirri game da location na Falasɗinawa. Duka waɗannan Falasɗinawa da aka yi wa kisan kiyashi, zaka ji an ce an kai hari a cikin wani gini, sai ka ji an ce an kashe mutum 100. Zai wuya ka ji an ce an kai wani hari a cikin ginin da ba kowa. Duk gurin da za su kai hara da zaka ji rayuka ake girba. To an zargi Microsoft shine ke ba da bayanan sirri ga sojojin Isra'ila da suka samu dama da suke wa Falasɗinawa kisan gillan da suka kashe sama da mutum 50,000 ko sama da mutum 60,000, kamar inda bayanai suka nuna. Bayan bayyanar wasu rahotanni na tonon asiri a kafafen yaɗa labarai, inda rahotannin suka bayyana zargi ƙarara ga kamfanin na Microsoft Office cewa yana sayarwa da sojojin Isra'ila bayanan sirri na AI. Wannan ya janyo hankalin wato da yawa daga cikin masu mara Falasɗinawa baya ya tashi, har da wasu daga cikin ma'aikatan Microsoft waɗanda suka tashi suka shirya kwarekware zanga-zanga. Misali, ana cikin gabatar da bikin, ina ji shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan, ana cikin gabatar da bikin murnar cikar wannan kamfani na Microsoft shekaru 50 ne, inda shugaban sashen AI na Microsoft mai suna Al-Mustapha Suleiman yake bayani. Yana cikin bayani ne wata mace mai suna Ibtihal Abu Sa'ad ta tashi ta fara ihu akan fuskarsa, tana jingina shi da abun kunya, tana cewa wannan abun da kai abun kunya ne, domin kuwa kuna siyar da bayanan sirri ga sojojin Isra'ila na AI.
Suna kashe Falasɗinawa, an kashe kimanin mutum 50,000, a daina amfani da AI da dai sauran kalamai na tsaurin kai wanda ta gaya masa. Har ma ta tashi ta nufaci inda yake kamar za ta kai masa farmaki, sai 'yan sanda suka janye ta daga inda take.
Mustafa, shame on you. You say you claim
Take cewa, "Mustapha, wannan abin kunya ne a gare ka. Kuna cewa kuna ba da kulawa ga AI saboda alheri, amma kuma Microsoft yana sayar da makaman AI ga sojojin Isra'ila. Mutane 50,000 sun mutu. Microsoft yana kisan kiyashi a yankin." Sai ke cewa da ita, "Na gode miki da zanga-zanga, ina sauraron ki." Ta ci gaba da cewa, "Abin kunya ne a gare ka, kai mai kasuwanci ne da yaƙi. Mustapha, ka daina amfani da AI domin kisan kiyashi. Mustapha, ka ɓata hannayenka da jini. Gabaki ɗaya Microsoft ya ɓaci da jini. Wani irin maras kunya ne kai, ka zo kana bikin murna a lokacin da Microsoft ya kashe yara ƙanana? Abin kunya." Sai ci gaba da cewa, "Na gode, na saurari ki, ya ke mai yin zanga-zanga."
Well, I think
You all, you're all hypocrites. I'm a Microsoft worker, and I do not consent to
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duba yanda wannan mace ta nuna jarumta, kuma da an ƙyale ta za ta iya kaiwa inda yake. Wannan ya nuna maka yadda mutane suka tanzara, suka harzuka, har ciwon damuwa yana nema ya kama mutane saboda kisan kiyashin da ake wa Falasɗinawa. Ta yi masa wannan a daidai lokacin da yake waɗannan jawabai na nuna cewa suna murna da cika shekara 50. In kuka fahimce ta, kamar tana nufin ba ana murnar cika shekara 50 da samar da kamfanin ba ne, kawai ana murnar kashe Falasɗinawa sama da mutum 50,000 ne. Wannan ɗan adantaka ce ta ɗebe ta da kishi na da gami da jin kai wanda ɗan adam ya kamata ya nuna ɗan adam. Me yasa Turawan Yamma ba za su ji tausayin Falasɗinawa ba? Shin su ba zakatan mutane ba ne a jikinsu? Sai dai zakatan su ne suka kashe, sannan mulki yake rudar su da bangaranci na addini da kuma mugun nufi na san mamaya a duniya. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, yana da matuƙar muhimmanci mu san ta yaya ne wato kamfanin Microsoft yake ba da bayanan sirri ga sojojin Isra'ila. Ko da ba a yi maka bayani ba, wayoyin hannu kaɗai sun ishe ka. Misali, a yanzu yadda ake ganin location ɗin mutum a sami inda yake. To halin da muke ciki yanzu, kusan rayuwar mutane ta yau da kullum ta koma cikin wayoyin hannunmu da cikin na'urorinmu da ke cikin gidajenmu, ta yadda dukkan wasu bayananmu za a nema. Duk wani shafi za ka shiga, za a nema ka rijista. Misali, manhajar ka ta WhatsApp, kana buƙatar saka suna, lambar wayar ka, Gmail ɗinka. In ka je Facebook, in ka je TikTok, in ka je Instagram, dukkan wata kafar sadarwa ta zamani da zaka shiga, za a nema ka rijista. Haka zaka BVN da kake yi da ainihin tamfarin da kake yi a cikin duk wani abu yana iya ba da bayanan sirrinka ta inda baka zato. Idan muka ɗauko sashen Windows, Windows yana da programs waɗanda suke tsotso bayanai irin su Word, Excel, System da sauransu. Haka zalika Azure yana da cloud services, suna iya tsotso bayanai su ba Microsoft. Haka zalika idan muka koma ɓangaren Bing, wanda Bing shine yake ta sashen sa ne kake yin bincike. Ka shiga search engine, ka rubuta abin da kake nema, ya baka bayani, watsu ma bayanai a Google ko sauransu. To wannan Bing din shi ma yana aikawa da bayanai zuwa ga Microsoft, zai kuma adana. Haka zalika sauran dukkan wasu sasanni waɗanda suka shafi kwamfuta suna iya tattaro bayanai da suka shafi bayananka na email address, bayananka na ainihin sunaye da kake sawa da location ɗinka da duk dai abin da ka sani. Zai ba wa Microsoft bayaninka da ma inda kake da in ka bar gurin ina ka koma, duk zai ba da bayanai. Musamman cloud yana da tasiri ƙwarai wajen ba da waɗannan bayanai. To idan Microsoft ya tattaro waɗannan bayanai, doka ta hana shi yaɗa bayanan sirrin kowa, ba shi kaɗai ba, kowane irin wato app da kake amfani da shi zai iya tsotsan bayananka, zai kuma iya yaɗa bayananka, amma doka ta hana. Doka ta hana sakin bayanan mutum. Misali Google, idan ka je Google kai searching akan wani mutum, zai yi watsu ma bayanai na wannan mutum, amma iya abin da zai iya baka abin da bai saba doka ba. Zai baka bayanan mutum game da waye shi, a shekara aka haife shi, dan ina ne, cikin abin da shi rubuta da kansa da nufin a sani, ko wannan sai rubuta na tarihinsa ko wasu abubuwa. In yana wasu shafuffuka, zai iya kai ka waɗannan shafuffuka. To amma abin da ya shafi bayanan sirrinsa ba za ka iya samu ba sai bisa doka. Wannan kuma ba kowa ne zai iya karɓar bayanan sirri ba, sai jami'an tsaro, hukumomi, jami'an leƙen asiri, su suke da 'yancin da za su iya karɓar bayanai daga waɗannan manhajoji waɗanda za su tona asirin wanda ake so a ga bayanansa filla-filla. To a nan Isra'ila tana ganin ita gwamnati ce, kuma suna ganin cewa suna da iko su yaƙi dukkan wanda suke ganin ɗan ta'adda ne. Da haka ne suke siyan bayanan sirri daga Microsoft, yake ba su gudunmawa ake kashe Falasɗinawa. Haka binciken ya nuna. Wannan shine bayani na tonon asiri wanda ya fito daga bisani ya faddaha wato Microsoft cewa ga irin gudunmawar da yake bawa sojojin Isra'ila. Sai dai kamar da gani a cikin wannan zanga-zanga, shi Al-Mustapha Suleiman kamar ya nuna ma bai damu ba da abin da take, har yana mata godiya. To amma a hakikanin gaskiya Ta ciki na ciki. Sashen AI sashe ne da yake na bincike galibi, sashe ne da yake iya, tunda mun san dai AI na nufin artificial intelligence, kamar ƙirƙirarren tunani. To mutane sun shagaltu sosai da shi a yanzu wajen bincike da bibiyar abubuwa. To wannan zai taimaka wajen ya samu bayanai dandanan wanda zai iya wato bayarwa a ga inda mutum yake, a kuma yi masa abin da ake so a yi masa. Da haka sashen da yake jagoranta sashe ne mai hatsari a cikin Microsoft, sashe ne da yake aiki yake taka rawar gani wajen tsotsar bayanan mutane da yin amfani da location nasu. Da haka zargin da aka yi masa zargi ne mai ƙarfi, to amma dai ya yi kifaɗi ne ya ɓoye, kuma abin da aka faɗa babu wani abu da zai iya kuɓutar da su daga zargin da ake musu, domin kuwa babu wata hanyar da sojojin Isra'ila za su iya kisan kiyashi irin wannan in ba da taimako na hanyoyin sadarwa irin waɗannan ba. Misali, za mu ga kashe Ibrahim Ra'isi, an zargi haka cewa an yi amfani da location, an yi amfani da wasu programs na na'urori da suke cikin jirgi da waɗanda suke cikin wayoyin hannu. Haka zalika kashe Ismail Haniya an yi wannan zargin, kai hatta Hassan Nasrallah, duka waɗanda ake kashewa ana zargin ana amfani da irin waɗannan bayanan sirrin da ake samu ta wato fasahohi na zamani. Don haka wanke su daga wannan zargin abu ne mai matuƙar wahala, sai dai idan zargin ya tabbata an faɗa, wani mataki za a ɗauka, domin idan wato Isra'ila tana iya kashe mutane sama da mutum 1000 lokaci guda, ta kashe mutum 50,000, 60, 70, ta yi abin da ta ga dama kuma, amma tare da haka Isra'ila ita take da bakinta cewa wani ɗan ta'adda, kaga wanda ya taimaka mata wajen bata bayanan sirri shi ma yake da ta'addanci kenan a wajen su. Kamar da Isra'ila ba za ta taɓu ba, su ma ba za su taɓu ba, sai dai Ubangiji Subhanahu wataala idan hukuncin sa ya zo shine zai musu hukunci, sai dai mutane su ne za su iya hukunta su ta hanyar ƙauracewa kayayyakin su. Wallahu ta'ala alam. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.